Subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin kundin naku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma. Kamar yadda ta wakana a wancan lokaci, zama na ƙarshe da aka yi tsakanin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya da kuma Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar PDP mai alamar lema. A wancan zama, mai shari'a cikin yanayin fusata ta ɗaga sauraren ƙara zuwa yau ɗin nan, wato 4 ga watan 7, domin ci gaba da sauraren ƙarar. A sakamakon wancan lokaci, lauyoyin jam'iyyar APC masu kare gwamna Ganduje sun ce ba su shirya ba, suna neman kotu ta ƙara ɗaga musu ƙafa zuwa sati 2, a yayin da mai shari'a ta daka tsawa ta ce ba zaman wasa muka zo yi ba. Amma kuma ƙarshe ba ta iya musu alfarma ba, ta ce sai dai su roƙi lauyoyin PDP. Haka kuma aka yi, suka roƙi lauyoyin PDP da a ƙara ɗaga musu ƙafa zuwa sati 2, kuma lauyoyin PDP suka lamince musu. Shine aka ɗaga shari'ar izuwa wannan lokaci, wato yau kenan 4 ga watan 7, 2019. Kuma cikin ikon Allah yau an zauna, ga sakamakon shari'ar za mu karanto, ku biyo mu. Yau cikin ikon Allah, Justice Halima Shamaki Gombe ta saurari ƙara. Bayan ta saurari ɓangarori guda biyu, ɓangaren lauyoyin jam'iyyar APC mai mulki wacce ake ƙara da ɓangaren waɗanda suke ƙara, ɓangaren jam'iyyar PDP mai alamar lema, saurare su gabaki ɗaya, ta kuma ji koke da ƙorafe-ƙorafen kowane ɓangare. Amma dai a ƙarshe ta ƙara ɗage sauraron wannan shari'a zuwa 13 ga watan da muke ciki, wato watan 7, 2019, domin sauraron ƙarar. Amma fa kar da ku manta, wannan kotu ta farko kotu ce wadda doka ta ba ta adadin wata 6 ta yanke dukkanin hukuncin da ke gabanta. Kuma cikin ikon Allah yanzu wannan kotu ta ci wata 3, shaura wata 3 a gabanta, wato kwana 90 ya rage mata ta yanke hukunci. Daga kwana 90 ya cika, to hurumin wannan kotu ta farko ya ƙare, sai dai idan an yanke hukunci wanda bai gamsu da hukuncin da aka yi ba, to akwai abin da ake kira Court of Appeal wacce take Kaduna, wato kotun ɗaukaka ƙara. Nan mutum sai ya garzaya ya je ƙara a can a ƙara sauraron ƙara. Amma ita wannan kotu tana da wa'adin 60 ne, wato wata 2, yanke ita ma hukunci. Daga nan dukkan wanda hukuncin bai masa ba yana da dama guda ɗaya, wato ita ce kotu ta can gaba wacce ake kira Supreme Court wacce take Abuja. Ita ma wannan kotu tana da kwana 60, wato wata 2, ita ma ta yanke hukunci. Daga nan ne, domin ita ce ake kira kotun daga ke sai Allah ya isa, daga ita ne dukkan wanda ya cinye wannan hukunci a wannan kotu shine zai zama halattaccen gwamna a jihar Kano. Wannan shine abin da ake jira, domin shari'a an ce mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Mu jira mu gani, lokaci shine zai bayyana asalin abin da yake a zahiri. Shin gwamnan da yake kai yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shine gwamnan da zai ci gaba da ɗorawa, ko kuma a'a, za a samu sabon gwamna, wato Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar PDP? Mu jira lokaci mai dako, Allah ya ba mai rabo sa'a. Abinda mu za mu iya cewa kenan daga Taskar Al'umma.